Na ganki ne ina so saboda na yaba hankalinki. Allah ya sa sai yanzu na samu damar ganinki, ya sa na furta miki haka.
Ni dai a ƙa'idar gidanmu ba ma tsayawa da wani sai da izinin babanmu. Amma yanzu bari in shiga ciki in faɗa masa, idan yana nan sai ya fito, idan baya nan kuma sai wani lokacin idan ka dawo sai ku haɗu ku yi magana.
Shikenan, wannan ba wata matsala ba ce, hakan ma ya yi.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Ya gida?
To madalla, ka san fa da yake ni din tsohon dan gwagwarmaya ne, an yi yaƙe yaƙe, ba ji nake sosai ba, sai ka ɗaga murya.
To baba, na abin da yake tafa da ni.
Yau. To.
Na ga yarinya wajen ka ne, na ce ina so.
To, yan lele?
Eh, yan lele.
Allah sarki. To kai din dan nan garin ne kai?
A ni dan nan garin ne.
To, ai wace unguwa kake?
Daga unguwa uku nake, baba.
Nan unguwa uku?
Nan unguwa uku.
To alhamdulillah, yaro, me sana'arka?
Eh, to baba, ni tela ne.
Tela ne kai? To do Allah, abin da nake so, in shi har da gaske ka zo da magana aure, nan gidan dattijai ne.
Eh, tela ne. Gaskiya ne.
To ka turo magabatan gabanka su zo su same ni mu yi magana da su, gemu ya bugi gemu.
To.
Ka fuskance ni?
Na fuskanci.
Shine ka'ida da kuma mu a addinance, kuma a musulunce, sannan kuma a gargajiyance, a matsayin mu na Hausawa, wanda duk ya zo gun yanka sau ɗaya, sau biyu, a na uku idan har ka yi ƙwallon kura da shi, to ya turo magabatansa su zo, inda gaske yake, gemu ya bugi gemu, ai magana.
To baba.
Yawwa, shine abin da zan gaya maka.
To baba, insha Allah zan turo su.
Yawwa. To madalla. Ya sunanka?
Eh, in Allah Sunana Zakari.
To Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya sa kuma da gaske kake.
Amin amin, insha Allah.
To shikenan, je ka.
To baba.
Madalla.
To a gaida gida.
Amin amin. Sai wannan ɗan same same haka, same same da shi haka. Sai ka ce wanda aka tsoma shi a ruwa saboda Allah. Yaro ya ɗan to da ɗan waya zalo zalo zalo. Ana ta tambaye ka kana ta wani irin wannan haka, wannan za ka yi aure yanzu kai riƙe wannan gundume mai yarinya. Kai da sake wannan ya kankanta da aure. Ban yadda da wannan yaron ba, ya kankanta da aure. In ma ya turo iyayen nasa sai na ji shekarunsa nawa ne, kar a zuwa ya haɗin gambi da ƙuruciya ta haɗu da ƙuruciya, ai ta samu zirga-zirga. A'a.
Kaga wannan shi.
Sannu, barka.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ya gida, ya kake?
Lafiya kalau. Ya su maman ta?
Wallahi suna lafiya.
Ya su baba?
Suna nan lafiya.
Kuma dai lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Wallahi na zo kuma gashi ina da sauri da yake kin san na akwai tafiye-tafiye. Yanzu ma haka daga Indiya nake, sauka ta kenan daga jirgi. Kuma nake so in wuce wata ƙasar saboda kin san babana ɗan siyasa ne, kuma komai nashi a hannu na iki. Ni ne babba, ni ne zagaya, ni ne kuma kin ga yanzu dole siyasa he ana motsawa. Saboda muna so mu ci kujera mu kyautata wa al'umma. Kin ga yanzu komai nashi a hannu na yake. Kin ga ina sauri in tafi wata ƙasar in je in dawo. A satin nan ma ba ni da lokacin samun hutu wanda za a ce eh na samu hutu, ba ni da. Saboda ni rabon ma da in hau mota, wannan mota da kike gani, na fi wata 2 rabon da in hau mota, kawai a sama nake yawo kamar wanda ya hau kumbo.
Gaskiya ne kuwa. Wai, wace kullum a busy kake?
A gaskiya kullum kaina yana busy kamar wanda yake shaye-shaye saboda tafiya, har na fara gajiya. Ke ma ɗin dan dai kina wani ɓangare ne na zuciyata, na rayuwa na, shi yasa kika samu damar ganina, amma da ba don haka ba lallai ki samu damar ganina ba. Dan ko gida ba za ni ba, daga nan iyafar zan koma in wuce. Yanzu in tambaye ki.
To ina jin ka.
A cikin abubuwan hawa wanne kika fi so? In jirgi ma kika ce kina so za a kawo mana shi. Siyasa ai ta wuce wasa. Ko mota ban ai kin ga mashin ai ƙaramin abu ne yanzu.
Jirgi ko mota kuma wacce kala kike so, kuma yaushe kike so a kawo miki ita? Na fita ƙasar waje na dawo sai a kawo miki ita, baki da matsala da ita in Allah ya yarda.
To ni gaskiya abubuwan da nake so suna da yawa. Kuma na san a matsayinka na mai suna mai ƙaunata, duk abin da na faɗa maka za ka iya mun, saboda wa'innan abubuwan ma da nake so in faɗa maka ba wasu wai abubuwa ne masu girma na ga a wurinka ba, ƙananu ne. Allah sa ma idan ka ji ka min dariya.
To shikenan, ba zan miki dariya ba, ki faɗa ko me za ki samu.
Kaga ina son mota. Ina son ka siya min gida.
To.
Kuma ni gaskiya ina son in ɗan je in ɗan shaƙata, ka ɗan kai ni ƙasashen nan ko guda bakwai ne ko guda 10, in ɗan je in ga gari in ji daɗi a matsayina na wacce nake tare da mai kuɗi wanda yake da shi, ko ba haka ba ne ba, kuma masoyina.
Gaskiya ne.
Kuma ni gaskiya ina son jari.
Na sana'a ke?
Eh, ina son suturu saboda ina son in daina sa wa'innan kayan gaskiya.
A gaskiya wannan
Ina son waya. Kai a taƙaice ma gaskiya ina buƙatar kuɗi sosai gaskiya, yauwa. Ina buƙatar kuɗi da yawa, ya za a yi?
Allah da kin tara kin samu. Yanzu a mota wacce kala kike so?
Eh to, duk zan yi maka list ɗin irin abubuwan da nake so da yanayin su, ka gane, don so gida ma bana son sa irin nan haka, inda dama dai na Allah a siya min gidan ma ba a ƙasar nan ba.
A wacce ƙasa kike so? In Allah ya sa kin zaɓi ƙasar da kike so da kalan mota, ki turo min in na gansu ta hoto. Ni zan zo a ɗauke ki a jirgi, saboda ba ma na so a haɗa ki da wani, ke kaɗai za a ɗauka.
Ce private za a ɗauka mu.
Yawwa.
Gaskiya ne.
A ɗauke ki kawai a kai ki, ki zaɓi inda kike so, ba ki da wata matsala. Insha Allah ni zan yi ƙoƙarin haka, amma ina je ƙasar waje na dawo. To yanzu kin ga zan je gida saboda an zo nema na har da 'yan majalisu ta wani taron ne. Idan Allah ya sa zan dawo. Idan na dawo sai mu ɗora daga inda muke, ko ba haka ba?
To ba damuwa, ni ma
Ki gaishe mun da su baba.
Ba damuwa, to ni ma da ba ina To ba damuwa, ni ma ina da ayyuka. Bari in je gida in ƙarasa su kafin zuwa anjima. Amma dai yanzu in ɗan ji alert ko ba yawa.
Ba matsala, miliyan 2.
A kar ka damu, sa isa ba.
To shi kenan. Ai wannan tafi ne zalama miliyan 2. Ai he ka ce farauniya. Ni ina ma na ga miliyan 2, amma dai zan kokarta.
Abin da ya sa na ce ki zo, ina son magana da ke. Kin san akwai sirri tsakanin ya da uba, akwai kuma sirri tsakanin ya da uwa. To wannan sirri ne tsakanina da ke. Kin zo kin kamun yaro har gidan nan. Na kuma ce ya turo magabatansa zo su yi magana, yi magana da su. Har yau yaron nan bai zo ba, sati 3 kenan ina lissafi. Menene ake ciki? Kuna tare da shi ne yana zuwa har yanzu ko baya zuwa? Dan in har yana zuwa na fita na kama shi sai jikinsa ya gaya ma, wallahi sai neman duka, kuma sai na sa an kama shi in miƙa hukumar Hizba shi.
Dama baba ina so na faɗa maka. Na aika ƙawata ta yi min bincike a kan shi. Gaskiya baba ba shi da ma sana'a da aka yi min binciken. Kawai dai yawo yake yi a gari, ba shi da abin yi.
Bari ya kama da mutum. A yanayin yaron nan na gani kamar an tsama ganyen shayi daga cikin kofin shayi. Ɗuru da shi. Ya kwamo wata waya ta zamani a gabansa, ba mata ta bace, aro ta yayi. Irinsu suna nan a wannan zamanin, suna wannan burgar, ko su yaudari mace da waya, ko su yaudare ta da abin hawa, ko su yaudare ta da sutura. To wannan tarkon da ya zo ya ɗana miki, Allah ya tsallakar da ke, Allah ya ci gaba da kare min ke. Kin ji ko? Ki fita daga shirgin iri-irin waɗannan samarin.
To baba.
Kin fuskance ni? Kuma duk saurayin da zai zo gurin ki zance na ga ya zo ɗaya ya zo biyu, to a na uku zan zo sa shi a gaba. Sai na san sana'arsa, sai na san unguwarsu, sai na san suwaye iyayensa.
Domin halal ne ka yi bincike a aure, halak, cikakken halak ne. Saboda koyarwa ce ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ke uwa ki nema 'ya'yanki uba na gari, kai uba ka nema 'ya'yanka uwa ta gari. Yawwa, ku hayayyafa, ku samu zuri'a, ku samu domin ranar alkiyama in alfahari da al'ummata. Tashi shiga ciki.
Baba, na gode.
Madalla, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Allah ya ban mu da annabi, Allah ya kara mana so da ƙauna da kusanci da shi. Lafiya. Kwana biyu.
Yi wallahi.
Ai kwanan baya akwai wani yaro da ya zo ya ce min dan unguwa uku ne.
Na'am.
To Allah ne bai kawo na faɗa na ce ka san Alhaji don unguwa uku, sai Allah ya mantar da ni.
Wanne yaro ke?
Wani yaro wai shi Zakar ya zo zai aure 'yata. Wani ɗan motsatse haka.
To ai ɗanka ne. Ai ɗana ne Zakar. Ka ga shi nan, ka ga shi. Wuya kake yi? Kar ya ganka ka in ce ko dai ba abin tsiya ya tafka ba.
A'a, da ƙarya da ya zo. Eh, bai san gida ya zo ba. Wallahi shi ne.
Ku yaran zamani ana hana ku irin waɗannan abubuwa.
Da wata ƙatotuwar wayan aka jefe ka da ita ba za ka gama da duniya lafiya ba, a tafka ma ita a gaban a gadon baya ko a fuskarka.
Subhanallah.
Yana taku ɗaiɗai kamar an tsame liftan. Yana tafiya tsamo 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 da shi.
To yanzu kaga ka shuka idan makwarwa.
Kai, abin bai man daɗi ba.
Ka gani A gida ka zo kai shirme. Kai baka san yadda muke da shi ba?
Kuma shi wannan yaron ma ya isa aure banda ma karambani.
To wansa ma bai ba.
To, Allah ya rufa asiri.
Allah dai
Allah ya rufa asiri. Na ga duk kayi kyau, kayi ja. Ko kai ma kana amfani da dahir kori ne? Na ga kayi ja.
Dahir kori.
Dahir kori. Na sama da
Abinda ake kowa duk abin da ya ba fi kusan gama gari ya
Ya ma gama, ya ma gama duk jihohin nan namu na Najeriya, ko ina akwai shi. Ai dahir kori ya zama hantsi ne ga gidan kowa.
Ai wannan abu na ji daɗin shigowar wannan dahir kori.
Alhamdulillah. Na gode, na gode.
Dahir korin na ai sai dai mu gode wa Allah, Allah ya ƙaro mana mutane masu basira wanda za su dinga kawo mana abubuwa na ci gaba irin wannan.
Wannan gaskiya ne. Madalla. Shikenan, ku je a sauka lafiya. A sauka lafiya. Yawa, sannu. Sannu gizo gizo. Sannu malam gizo. Sannu gizo. Ƙarya uwa ki ubanki. Wata riga kama ci ribar lalle, kama ci ribar ɗorawa. Maƙaryaci.